Shi kenan. Maganar sallar Juma'a, muna yin sallar Juma'a tun fiye da shekara 15 da ta wuce, kuma muna yin sallar Juma'a mu wani lokaci ƙarfe 8, wani lokaci 9, wani lokaci 10, wani lokaci 11, wani lokaci ƙarfe 2, wani lokaci ƙarfe 3, da gwargwado yadda ya kama. So ba lokacin sallar Juma'a mun aje shi lokaci guda ba ne, muna yi da gwargwadon yadda yanayi ya kama. Dawowa ta wannan anguwa ta Gaskiya Layout 2006, mun kafa makaranta. Makarantar nan ta boarding ce, yara ne tun daga JS1 har zuwa ainihin JS3, SS1 har zuwa SS3. Sai ina ɗiban su muna tafiya masallacin cikin polytechnic saboda ba su da yawa. Da matsalar tsaro ta faru, sai na ga yaran nan sun ƙara yawa, yanzu sun kai su 300. Ba daidai ba ne ɗibi yara 300 mu ɗibi titi mu tafi, musamman akwai matsalar terrorism da ake magana, akwai matsalar kidnapping, ya'ya ne na manyan mutane da sauransu. Da haka sai ce za mu rinka yin sallah a cikin makaranta, ba a masallaci ba ne, ba gidan na masallaci ba ne, a ƙofar azuzuwa ne a rana. Da haka in rana ta ganjare sai mu ɗauki ɗayar fatawa biyu. In rana ta tsanani, ko mu yi sallah mu ƙarfe 9, ko mu yi sallah mu ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. Wannan shine abin da muke akai. Menene dalilin mu akan haka? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu waɗanda suka zo cikin Bukhari da Muslim da al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Da haka musu Albani yan salafiya ba ma cewa wanda ya sallar Juma'a ƙarfe 2 ya yi kuskure ko kaɗan, daidai ne. Wanda ya sallah ƙarfe 3 daidai ne, wanda ya sallah ƙarfe 1 daidai ne, wanda ya 12 daidai ne, wanda ya 11 daidai ne, wanda ya ƙarfe 9 daidai ne. Don haka ba mun ce wanda ya yi saɓanin namu ya yi kuskure ba ne. Abin da muke cewa duka daidai ne don ya zo a shari'a. To amma in larura ta kama ta zafi, tunda a waje muke sallah, to ko mu tura can ƙarfe 3 ko kuma mu dawo ta da safe. Haka muna da uzurin jarabawa ko wani abu. Masalla ba masallaci muka buɗe na mutanen gari ba, masallaci ne ni da malaman makaranta ta da kuma ainihin ɗaliban da muke yin sallah. Da yake hadisan da ke magana dangane da sallar Juma'a bayan zawali sanannu ne kusan ga kowa, ina da ya kamata in ɗauki littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba gashi, wanda wannan littafi malamin Imam al-Bukhari da Muslim ya rubuta. Ya rasu hijira na da 235, yau shekarar shi dubu ɗaya da ainihin 199 da rasuwa. A cikin wannan littafi malamin ya kawo bayani dangane da halaccin yin sallar Juma'a da hantsi idan ainihin buƙata ta kama ko kuma wata buƙata ko wata larura makamancin haka. Da haka bari mu fara da waɗannan dalilan waɗanda ina ganin su aka fi jawuwar hankali zuwa gare su. Gashi a cikin littafin al-Musannaf, wannan littafi mujalladi 25 ne, wato 25 volumes. Gashi a cikin volume 4, a cikin shafi na ainihin wato 62, lambar hadisi ta 500, 5176. Ya ce حدثنا غندر عن شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن سلمة قال صلى بنا عبد الله الجمعة ضحى. عبد الله بن مسعود صحابي na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajirin shi mai suna Abdullahi dan Salima tabi'i ne. Yace malamin mu Abdullahi dan Mas'ud yayi mana sallar Juma'a da hantsi. Wa qala, sai ya ce khashitu alaikum al-har, na je muku tsoron zafin rana ne, shi yasa ne ta da hantsi. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da in muka ga akwai zafin rana sai mu ainihin yi sallar mu da hantsi. Wannan kai tsaye yana ɗaya daga cikin dalilanmu waɗanda mu 'yan salafiya a ƙarƙashin makarantar mu ta Darul Hadith da ɗalibanmu Albani Science Academy muka dogara da shi. Na biyu, حدثنا أبو معاوية عن عمرو بن مرة عن سعيد بن سويد قال صلى بنا معاوية الجمعة ضحى. Har wayo Sa'id dan Suwaid wanda yake tabi'i ne ya ce Muawiya ya yi mana sallar Juma'a da hantsi. Waɗannan da suka yi wannan sallar Juma'a da hantsi dukkan su sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan muka dogara wajen idan buƙata ta kama su yi sallar Juma'a da hantsi.
Ranka daɗe, wannan yana ɗaya daga cikin dalilanmu. Kamar yadda na ce, dalilan da ke tabbatar da halaccin sallar Juma'a bayan zawali ina gani sanannu ne, sai in ana ganin akwai bukatuwa sai mu buɗe Bukhari da Muslim mu karanta su, amma ina ganin su sanannu ne. Amma waɗannan da aka tambaye mu su ne dalilanmu na yin sallar Juma'a da hantsi. Kuma ba masallacin Juma'a muke da shi ba, a rana muke yin sallah. Idan zafi ya shi ne sai mu jinkirta ta ta kai ƙarfe 3 ko kuma mu yi ta da hantsi. Wannan shi ne dalilin. Sannan nukuta, point mai muhimmanci shi ne, mu 'yan salafiya ba mu ce wani in yayi sallah saɓanin irin tamu bai da sallah ba. Mu ma daga cikin malaman wani lokacin wasu na tafiya wasu masallatan a garin nan su yi sallah, hatta ni kaina. Wannan sallar ta Juma'a ce da aka yi kawai ne, amma wasu salloli guda biyu ma da suka gabata, ni kaina na yi sallah a wasu masallatai ne a garin nan ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2, wanda ke tabbatar da cewa mu 'yan salafiya ba mu ce sauran musulmi ba su da sallah ba. Mai martaba, ina ganin na amsa wannan tambaya, sai in buƙata ta kama zan sake budewa sake karantowa insha Allah. Allah ya taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه العظيم. Mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka jagoranci. Majalisu, malamai, Sheikh Albani, Muhammad Awwal Albani, assalamu alaikum. Abin da ake nema na mashi sha'anin ilimi ba wani na gardama ko mushajara ba, akan zauna ne a ƙari juna. Ya kawo waɗannan hadisai guda biyu wanda yake cewa Abdullahi bin Mas'ud ya yi sallah da hantsi. Ya kawo kuma wannan hadisi na cewa Muawiya ya yi sallah da hantsi. To wannan littafi da ya kawo a cikinsu baya cikin littafan da suke hadisai sahihai wadda duniya ta yadda da su gabaki ɗaya, sittatu sahihi da yake nan. Na biyu, a cikin Sahihul Bukhari din, a cikin Fathul Bari ya kawo irin wannan magana a shafi na 322, bayan ya kawo Juma'a lokacin zawali, ya kawo wani hadisi tabbatacce kamar yadda ya karanta cewa Abdullahi bin Mas'ud ya yi sallar Juma'a da hantsi, ya ce khashitu alaikum al-harra. Amma a ƙarshe sai ce shi wanda ya ruwaito hadisin Abdullahi mutumin kirki ne, amma daga baya ya tsufa, illa ya shiga cikin hadisinsa. Wannan in ka duba cikin Fathul Bari za ka gani a rubuce. A Muawiya an ce ya yi sallah lokacin hantsi a irin wannan. To hadisin gaba ɗaya sun ce min du'afa, yana cikin raunanan hadisi. Wannan yana cikin hadisin Fathul Bari. Na uku ma wanda shi bai kawo ba, Hanabila sun ce tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Juma'a kamar idi ne, to ai ko idi a yi shi da safe kamar yadda ake idil fitr da safe, kamar yadda ake idil adha da safe, duka cikin Fathul Bari kawo. Amma malamai sun mai da wannan magana, sun ce ai shi idi ba a azumi ranar idi, da karama da babba ba a yin izini ranar. Kaga Juma'a ko ba wanda ya hana azumi a cikin wannan. Saboda haka kasancewa an kira shi Eid, to bai zama cewa ya zama kamar idin ayi da hantsi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan Fathul Bari ya ruwaito su. Ga hadisin a Umdatul Qari sharh Sahih al-Bukhari lil Allamah Badruddin al-Aini da ya kawo magana cewa yi abin da ya sa Imam Malik ya takaitu ga waɗansu mutane guda huɗu, saboda irin wannan saɓanin da ya samu a cikin wasu ce ayi da hantsi, wasu ce ayi da kaza. To ala kulli halin, wannan hadisin da ya kawo a cikin Fathul Bari, na farko dai Abdullahi na akwai rauni saboda tsufa. Na biyu, hadisin yana cikin du'afa. Kuma a magana na ƙarshe, duk duniya gabaki ɗaya sun yarda da Imam Bukhari, duk duniya gabaki ɗaya da Makka inda asalin komai yake suke bin hadisi.
Suna nan akan cewa sallah zawwal ne, sun kuma ga wannan hadisai, sun san kowa ya suka rubuta. Kuma Annabi ya ce al'ummati la tajma'u bala, al'umma na ba su taɓa taruwa akan bata ba, ba zai yi a ce akan bata ba ne. Kuma in mun dawo fikihu na mu, ko da yake suna maganar fikihu suke yi ba, jami'i ba yiwuwa a sarari yin sallan Juma'a, ba yiwuwa a sarari mutum ya share ƙofar gidansa ko kuma wani wurin jama'arsa ya kira abin da sunan Juma'a. A littafan fuqaha'u babu shi, ba sunan shi Juma'a ba. In ka haka ma bai yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya kamata in amsa mai wasu tambayoyi.
Nan gama sai ka amsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mai martaba Sarkin Zazzau, manyan 'yan majalisun ƙasar Zazzau, manyan malamai da sauran jami'an tsaro da ɗan uwana Sheikh Muhammad Awal Albani. Sunana Usman Abubakar Babanta ne, ni ne fatan cikin Zaria City ne, kuma ni ne limamin NNPC. A yanzu kuma ni ne shugaban majalisar limamai da malamai ta jihar Kaduna gaba ɗaya. Da martaba, mun ji jawaban da ɗan uwanmu Malam Muhammad Awal Albani dangane da dalilin suna yin sallah ƙarfe 8 ko 9 ko makamantan wannan. To yadda al'amari yake, shi al'amarin sallar Juma'a, wakacin sallar Juma'a, amrun mukhtalafun fihi, wato al'amari ne wanda aka yi saɓani a cikinsa. A wajen jumhurin malamai na sahabbai, a wajen jumhurin malamai, jumhurin jamahir, dukkansu sun yi ittifaqi bayan.